يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Addu'a, na'am, addu'a liman labisa thawban jadidan. Addu'a kuma da ake yi wa wanda ya sanya sabin kaya. Ita wanda muka kammala shine in kai ka sa sabon kayan sai ka yi addu'ar Allahumma lakal hamda anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni ala wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni ala. Kai din za ka yi wa kanka. Wannan babi kuma shine in ka ga mutum ya sa sabin kaya sai ka masa ita addu'a. Yanzu kawai na ga aramma da sabin shadda ya fito.
Shekaran su biyu.
Aramma kaji waye tambaye ka? Ni ban tambaye ka ba. Allah shi gafarta mala. Ai da ce misali aramma ya sa sabin kaya, na ce aramma kaga da gaggawa ya zama lauya, lauyan kansa. Ya ce wai wannan shekarun su biyu. Ka san wani ya samu wannan ba aramma sabi ne.
Ka ban sabon wani.
Insha Allah, wai in baka ko? Insha Allah zan baka kayan sallah. Ba shikenan ba, ba za a yi musu akan kayan sawa ba. Na yi ɗinkin sallah ban sa ba, in tafiya ta ta kama insha Allah zan turo masu zaka saka.
To Allah ya saka da
Ba shikenan ba.
Ya saka da alkhairi.
Ai ba za a yi musu akan kayan sawa ba ko?
A ƙwarai ai.
Insha Allah ta'ala ba za a yi musu ba akan kayan sawa. Na'am, so da haka wannan in ka ga wani ya sa sabon kaya sai ka masa addu'a. Aran ma zai karanta sai mu biya. Na'am.
تبلى ويخلف الله تعالى.
Wa yukhlifu Allah ta'ala.
البس جديدا.
Bis jadidan.
وعش حميدا.
Wa ish hamidan.
ومت شهيدا.
Wa mut shahida. Na'am, tubuli wa yukhlifu Allah ta'ala shine kaman tubuli ka sa ka more har su tsufa. Wa yukhlifu Allah ta'ala kuma in Allah ya yarda za ka samu sabi. Wato asali kaman al'amuru ne, sai dai kuma ba al'amuru ba ne, addu'a ne. Kaman sa ka more daga baya Allah zai baka wanda suka fi su. Shine karin maganan Hausa da ke cewa Allah ya sa rai ya rena. Wannan ma'anarsa kenan, Allah shi sa rai ya rena. Idan kai kaya sabi sai Bahaushe ce maka Allah ya sa rai ya rena. Me yake nufi? Shine tun suna burge ka, yanzu suna sabi suna burge ka, Allah ya sa ka ci gaba da za ka fi ƙarfin su har ya zama ba su kake buƙata ba, wasu kake buƙata, kuma ka ɗinka wasu ka saka. Kayan da suke burge ka a ɗakinka ko a gidanka shekara 5, mai yiwuwa yanzu ba su ba ne ko da suna nan. Ka yi wasu sabi yanzu da sabin kake ji ba da waɗancan ba. Idan ka yi aure ɗaya ko biyu, mai yiwuwa kayan da ka sa a auren farko kai ɗinkin angwanci, ai a aure na biyun ba su ka saka ba. Rai ya rena ne kai sabon ɗinkin. To shi yasa ba sai ce Allah ya sa rai ya rena. In ka sayi mota yana iya maka wannan addu'a. In kai sabon gida zai ce to Allah ya sa rai ya rena, wato Allah ya kawo ci gaban da wannan mai yiwuwa za ka bawa ko ɗanka ko ƙaninka ko wani ɗan uwanka ko wani abokin rayuwa tare da kai, sai Allah ya sa kuma ka samu wani. To in ba ce maka Allah ya sa rai ya rena, wai shine abin da yanzu yake burge ka, Allah ya kawo ci gaban da za ka fi ƙarfinsa sai ka ba wani, kai ka yi gaba. Mafhum? Tayyib, wannan hadithi shi ma na Abu Sa'id ne al-Khudri radiyallahu an, Sa'ad bin Malik bin Sinan radiyallahu an, cewa wannan addu'a fiyayyen halitta yayi wa Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu addu'a da ya sa sabin kaya, sannan kuma yayi wa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da ya sa sabin kaya. Tubuli wa yukhlifu Allah ta'ala, za su tsufa kuma Allah zai canja maka wanda suka fi su insha Allah. Kaga kamar labari ne ko umarni, amma asalinsa addu'a ne. Don Larabci na iya zuwa da siga na umarni ko na labari, amma asalin ma'anan abin addu'a ne. So anan ka gaya mutum kamar labari kake bashi, da sannu sannu za su tsufa kuma in Allah yadda za a samu wanda suka fi su. To amma kana mar addu'a ne cewa Allah ya sa rai ya rena, abin da ya burge ka bana Allah ya sa next year ka ci gaban da zaka ba wani ka nemi wasu.
Mafhum? Tayyib, na'am. Sai addu'a ta takwas, bismillah.
نعم. ما يقول إذا وضع ثوبه؟
No. Ilbas.
البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Wannan ilbas jadidan, wato kaman sanya sabi, shi ma kaman umarni ne, kaman fi'ilul amr ne. Sanya sabi, wa ish hamidan, kuma ka rayu kana mai godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa mut shahidan, kuma muna roƙon Allah ya sa kai mutuwar shahada. Addu'a uku ne a ciki. Na farko, sanya sabi, wato abin da ake nufi shine wannan sabon da ka saka a yanzu, Allah ya kawo wani sabo bayansa. Na biyu, wa ish hamidan, wannan ni'ima ce daga Allah, Allah ya baka ikon gode masa akan ni'imar. Na uku kuma, ba duniya kadai ba, yadda a duniya kai sabon ɗinki ka ji daɗi, Allah ya sa ka bar duniya ta hanyar mutuwar shahada ka shiga aljanna. Shine kenan an roƙa maka duniya da lahira. Mafhum? Tayyib. Dalilin wannan addu'a, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya faɗa radiyallahu an, Umar bin al-Khattab ne, Allah ya kara masa yadda, ya saka kaya da ya fito, manzo Allah sai tambaye shi ya ce: "A ghasilun hadha am jadid? Shin wannan wankakku ne suka wanku suka yi kyau haka, ko sabi ne gal a leda?" Sai ba manzon Allah amsa, sai masa wannan addu'a da ita. Sau da haka ka duba da irin muhimmancin addu'o'in nan da muke wasa da su. Kuma 'ya'ya haka ake tarbiyyantar da su. Kana da yara kana an kai sabon ɗinki, sai ka sa su karanta addu'ar kwana ɗaya ko biyu zuwa ga sallah su haddace. Ran sallah an yi wankan idi, sai ka ce to kowa zo yi addu'a a gabana, sai ya sa kayan. Ƙananan su zo, ana sa musu kaya, suna me? Suna addu'a. Shi bautan Allah da biyayya ga musulunci tarbiyya ake yi. In mutum bai tarbiyyantu ba, ba zai iya ba. Yanzu zaman mu a nan wurin, Allah ya taimake mu muke zama mu yi awa ɗaya muna karatu, tarbiyya ce fa. Yanzu ka samu wani wanda bai tarbiyyantu ba, a cikin awa ɗaya nan in ya zo nan wurin sai ya mana hamma 700, kuma a duk minti da sai ya duba agogo sau biyu, kuma ya ta mamaki, haka kawai ku zauna awa ɗaya. Amma shi da ya wannan magana, tarbiyyar da ya mai iya yiwa ne na tafiye-tafiye ya kallon kafa. Zai iya tashi daga nan ya tafi Manchester ya kalli Manchester United a England. Zai iya sayan tiket daga Abuja ya tafi Barcelona a Spain ya kalli kallon Barcelona. Zai iya sayan tiket daga Abuja ya tafi Madrid ya kalli Real Madrid. Zai iya zuwa London ya kalli Arsenal. Duk wannan zai iya shi, wannan ba matsala ba ne. Amma wai mai zuwa kawai daga anguwarsu ya zo masallacin Annur awa ɗaya shine abin mamaki. To shi asalin bin Allah tarbiyya ake. In mutum bai tarbiyyanta da yaya ba, ba sa iyawa. Tun muna ƙanana na san iyayenmu ba sa raba mu da masallaci. Mu je ma masallacin kuna ƙanana da alallaka kuke faɗa. Maybe yanzu yaran yanzu ba san alallaka a masallaci ba. Da a masallacin ma alallaka ne, in kun shigo sai ku yi ta koran suna fita a masallacin. Ku yi ta shiga makara kuna wasa a ciki kuna ɓuya, sai kun girma ku riƙa tafiya nesa nesa da ita. Duk ba da ba haka ake ba. Yanzu a masallaci ana sa makara sai ga mutane ko sahu ake ba ko ake so je ta wurin ba. Da masallacin haka ne, kuma buzaye ne ake shimfiɗa, tabarma ma daga ba aka fara samu. Buzu ne haka za a haɗa su haka ɗaya bayan ɗaya, ku zo ku yi ta kaɗa buzu, gashi yana zuba, kuna sharewa gabanin a zo a yi sallah. Ba haka ake yi ba? Ai tarbiyya ce da iyaye suka tarbiyyantar da mu sai zama muna iya. To kar mu ci amanar 'ya'yanmu, mu tarbiyyantar da su. Kana zuwa ta alim, ka riƙa zuwa da ɗanka. Duk wani abu na gyaran makabarta za ka je, ka je da yaro a koya masa. Duk wani abu na bin Allah mu koya musu. Mu riƙa ware lokaci a gida, kowa ya ɗauki Qur'ani ya karanta, ba surutu ba. A fara daga minti 15, minti 30, minti 70, a awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, sai ga yaro ya iya. Kaɗan kaɗan ake ƙara. Tarbiyya ce addini. In ba a tarbiyyantar ko baya yiwuwa, bai yiwuwa. Dole sai ka tarbiyyantar da 'ya'yanka, ka tarbiyyantar da kanka. Waɗannan addu'o'in ka tarbiyyantar da su, ka saba, wallahi Allah ne kaɗai ya san fitinar da Allah yake kare maka dalilin wannan. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Ibn Majah rahmatullahi alai ya kawo shi a littafi na biyu, hadisi na 275. Na'am, bismillah.